Tsarin siyasar ubangida, lamarin masu gida rana wato kuɗi, da kuma al'ada da addini, waɗannan su ne ababen da ke sa iyaye mata kan yi ɗarɗar wajen shiga a dama da su a harkokin siyasa. Waɗannan da sauran batutuwa na daga cikin ƙasidu da muhawarar da masana suka tafka a yayin wani taro na masu ruwa da tsaki wanda haɗakar Majalisar Harkokin Mata ta Duniya da gwamnatin jihar Borno tare da goyon bayan gwamnatin ƙasar Kanada suka shirya.
A da ba mu gane ba ne, ba fahimtar da mu cewa mata su yi siyasa ba. Yanzu ne ana fahimtar da mu. Idan kana siyasa da sai a ce wancan karuwa ne, tana bin maza, waye waye, amma yanzu sai na ce 2027 in Allah ya yarda da mu za a dama.
Ba ke da wanda a gaban ki wanda yana kusa da gwamnati, you cannot get into or you cannot vote into.
Mahalarta taron dai sun haɗa da malaman addini da wakilan ƙungiyoyi da ɓangarori daban-daban, wanda kuma ya ba da dama ga dukkanin sasanni su bayyana ra'ayinsu da kuma fahimtarsu. Ibrahim Muhammad Sa'ad da ke zama jigo na wata ƙungiya ya bayyana hanyoyin da ya kamata a bi don kawo ƙarshen ƙalubalen da iyaye mata ke fuskanta a harkar siyasa da kuma shugabanci a Najeriya.
Na farko shine a gyara dokoki da ake da su. Dokokin da ake da su mafi yawansu sun yi tsaurin da mata ba lalle su iya cika samar da komai da komai ba. Sannan na biyu, political parties su zama su ma suna da niyan taimakawa matan su yi participating a ciki. Sannan traditional leaders, religious leaders su ma su ba da gudunmawarsu, saboda akwai inda wuraren da an yarda cewa mata za su iya shugabanci da sauransu.
Abin jira dai a gani shine ko ire-iren waɗannan taruka kan iya haifar da ɗa mai idanu a siyasar iyaye mata da kuma ba su damar shiga a dama da su a harkar shugabanci. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.